To dole ne mutum ya tsaya ya sa wannan. Ka fita batun su 'yan siyasa, su 'yan siyasa ba ruwansu, maslahar su ita ce gaban su. Shugabannin siyasa in za ka shirya da su kan makami ko kan kuɗi, za su iya sai da kowa, za su iya sai da komai. To fita batun su, a tsaya kai a matsayinka na musulmi mai tunani, ka ga menene wace makoma da al'ummarka da yaranka da 'yan uwanka da yankinku da addininku, wace makoma za su samu a ƙarƙashin waɗannan shugabanni ne kake da kyakkyawar fata a cikin waɗannan abubuwa. Dole sai musulmi ya tsaya kafin ya yi zaɓe a cikin wannan. Sannan kuma wajibi ne a yi zaɓe. Idan ba a yi zaɓen ba, wani yana ganin na wahala, na wahala shekarun da suka wuce, amma ga abin da ya biyo baya, don haka yanzu ma ba za a yi zaɓen ba. In an yi haka kuma an ba azzalumai dama. In an yi haka an ba azzalumai dama. Don haka a fito a yi zaɓe, amma kaza.